أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي، وأعدلي به لساني، واشرح به صدري، واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدة تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ومن صام, wanda ya azumi, salasata ayyamin, kwana 3, hafizahu Allahu min kulli bala'i duniya wal akhirah, Allah zai kiyaye shi daga dukkan wasu bala'o'i na duniya da lahira albarkacin yayi azumi saboda Allah. Sannan kuma daga cikin wasu abubuwa, wal junun, kaman hauka, Allah ta'ala zai mai tsari daga hauka. Wal bara, sannan kuma haka ita ma kuturta, Allah ta'ala zai ba tsari gare ta. Wa min fitnatid dajjal, sannan kuma daga fitina ta dajjal, Allah ta'ala zai kiyaye ka albarkacin kayi azumi, ma'ana saboda Allah. Wa man sama sab'ata ayyamin guliq anhu sab'ata abwab jahannama. Saboda haka duk wanda ya azumi kwana 7 a cikin wannan watan, Allah ta'ala zai rufe masa ƙofofi na jahannama. Ma'ana Allah ta'ala zai umarce shi ya ba shi ikon biyayya gare shi har ya mutu ba zai shiga wannan wutar jahannama ba. Ma'ana shi zai dinga bin Allah a cikin rayuwarsa domin ya yi saboda Allah ne. To shi ma Allah ta'ala zai zubance shi, ma'ana Allah ta'ala ya sa shi ya dinga yin abubuwan alheri domin ya mutu ya haɗu da alherin Allah. Wa man sama samaniyata ayyamin, duk wanda ya azumi kwana 7, kwana 8 a cikin watan Rajab, futiha lahu samaniyata abwabul janna, Allah ta'ala zai buɗe masa ƙofofin aljanna. Wanda Allah ya buɗe ƙofofin aljanna sai ya shiga ta inda ya so. Wa man sama asharata ayyam, wanda ya azumin kwana 10 a cikin watan Rajab, lam yas'al min Allah shay'an illa adahu iyahu, ba abin da zai roƙa a wajen Allah face Allah ya bashi matuƙar bayarwa, duk wanda ya wani azumin. Wa man sama kamsata ashara yawman, wanda ya azumi 15 a cikin wannan watan, gafara Allah ta'ala zunubihi ma taqaddama wa baddalahu bi sayyi'ati hasanatan, Allah ta'ala zai gafarta masa zunubansa wanda ya aikata albarkacin wannan azumi na Rajab. Sannan kuma zai juya dukkan wasu abubuwa na zunubansa, Allah ta'ala ya mai da su lada. Ba nan kawai ba, saboda ana samu wani a cikin falal Allah da rahamarsa. Wa man zada zadahu Allahu ajru, duk wanda ya ƙara, Allah ta'ala shi ma zai ƙara masa, zai ci gaba da bashi lada. Ruwiya an Ibnu Abbas radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ra'aytu laylatal miraj naharan ma'u ahla min al-asal wa abrad min thalj wa adaybu min al-mis, fa qultu li Jibril alayhi salam: liman hadha? Qala: liman salla alayka fi Rajab. Wannan hadisi Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da manzon Allah ya je Isra'i da Miraji, a can ya hango wata ƙorama. Da ya ga ƙorama sai ya ga ruwan ƙoramar, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwan ƙoraman. Da ya sha, ma'ana ita wannan ƙorama, ma'ana daɗin ruwan ƙorama a halamin al'asar ya fi zuma daɗi. Zuma dai an sata daɗi da abin nan zaƙi da daɗi, to ita wannan ruwan ya fi wannan zuma. Wa abradu min salai, sannan kuma wannan ƙorama tana da sanyi, sanyinta ya fi ƙanƙara. Wa ɗaibu min, sannan kuma tana da wani ruwan nata yana da ƙanshi, ƙanshin daɗinsa ma'ana ya fi na almisi. Wa qultu li Jibril alaihi salam, sai na ce mala'ika Jibril, Liman haza, wannan nawa? Ya kale ce liman salla alayka fi Rajab, ga wanda ya ma salati a cikin watan Rajab, ma'ana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rajab, shine zai samu wannan falala da rahama ta Allah subhanahu wataala. Ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala inna wara jabal Qaf aradan bayda turabiha kal fidda sa'atiha misl ad-dunya sab'a marrat mamlu'atan min al-mala'ika law saqatat ibratan lasaqat alaihim wa biyadi kulli minhu liwa'an maktuban alaihi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yajtami'una kulli lailatul juma'a min Rajab hawla jabal Qaf yatararrauna bis salama li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yaquluna rabbana irham ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa la tu'azzibhum wa yastaghfiruna wa yatararrauna ila subh. Fa yaqulu Allah ta'ala ya malaikati wa izzati wa jalali qad ghafartu lahum. Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayan Jabal Qaf akwai wata ƙasa, ma'ana yadda Allah halicci ƙasar gaba ɗaya komai fari ne a cikin ƙasar. Sannan hatta ƙasar da zaka taka a wannan ƙasar, ma'ana kalfin da kai ka ci azurfa, ma'ana ƙasar tata. Sannan kuma siyata misal duniya saba maratin, ita wannan ƙasa ta ninka duniya sau bakwai. Ita wannan ƙasar mamlu'atan minal mala'ika, cike take na mala'iku, saboda yawan mala'iku. Law saqada ibratan lasqad alaihim, da a ci zaka jefa allura ko a ci allura ta jewo, to ita faɗa kan wani mala'ika, babu inda za ta dira a ƙasa, saboda ma'ana a cunkushi suke mala'ikun. Wa biyadi kulli minhu liwa'an maktuban alai, kowane mala'ika yana tuta a hannun shi, ma'ana an yi rubutu a cikin tuta a rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mala'ikun yajtami'una kulli lailatul juma'ati, suna haɗuwa ne a duk daren Juma'a min Rajab, a watan Rajab. Sannan kuma a gefen Jabal Qaf suke haɗuwa gaba ɗayansu. Idan suka haɗu, ya tadarra'una bis salama li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna kaskantar da su, suna kaskantar da kansu a wajen Allah, suna nema mana aminci da kuɓuta mana ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suke wannan. Wa yaqulu rabbana irham ummati Muhammad, sai ya Allah ka jikan al'umma Annabi Muhammad, wala tu'azzibhum, kuma ya Allah ka kai masa azaba. Wa yastaghfiruna wa yatadarra'una ila su, za su dinga ma Allah tawadi, suna kaskantar da su, suna nema mana gafara har asuba duk Juma'a. Haka suke yi a wannan watan Rajab. Saboda haka za su wato zai kama kenan, za su haɗu a wannan wajen su huɗu kenan. Sai Allah ta'ala ya ce da su ya mala'ikati, ya kuma mala'ikuna, wa izzati wa jalali, na rantse da girmana, na rantse da girmana da buwayata, kada gafat lahum, haƙiƙa na gafata musu. To shine sai zama wannan ana samun shi ne a cikin watan Rajab, saboda Allah subhanahu ta'ala falalarsa ce da rahamarsa, mala'iku suke roƙa mana gafara a wajen Allah ta'ala. Za mu tsaya nan, mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka dan faɗi wani abu daga cikin fallar Rajab. Sannan ko idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu Ramadan, shi ma kafin Ramadan ɗin wannan malami ya bayani a cikin tafsirin nasa, ma'ana a cikin ƙasa ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaikum siyamu kama kutuba allazina min qablikum Allah kutabu. Saboda haka ya yi magana falala na azumi Ramadan, shi ma insha Allah za mu yi bayani a cikin fallar Ramadan ɗin, sannan kuma da wasu abubuwa da Imam Suyuti ya kawo mana kan fallar Ramadan. Sannan kuma za mu yi magana kan fallar Lailatul Qadri idan Allah ta'ala ya kai mu, ma'ana ya yi bayani ya kawo hadisai ma'ana a ƙasan, ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda haka za mu yi bayani a cikin insha Allah subhanahu ta'ala. Allah ya dada mu, ya sanya mu daga cikin bayansa da du albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce mu ya samu daga cikin bayansa wanda za mu yi wannan azumi, tunda ba na falla ba ne sai wanda ya sa kansa. Duk wanda ya yi ya sa kansa, shi ma Allah ta'ala zai ba shi wannan a cikin fallarsa. Sannan kuma ka yadda ka ba mu ikon azumin watan Ramadan, shi ma albarkacin sallam cikin lafiya da ƙoshin lafiya da komai da komai, albarkacin na Rasulullah sallam. Ka samu daga cikin bayanka yaddaddu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke intattu a wannan wata, albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da mu, ya raya harshen da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.